Ha, thanks for watching. Please subscribe, like and comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masoya. Barkanmu da sake saduwa wannan sabon shiri na So Gaman Jini. Da fatan dai za a gabarce mu na tseko da kuka ringa kawo mana akan satin da ya wuce ba mu dora ba, dan wata matsala ce kaɗan ba wai mai wayawa ba. Amma a yau, a wancan satin mun tsaya, sati na sama mun tsaya a inda Salima ta kirawo Salim tana so su haɗu, wanda suka tsara akan za su haɗu a gidan ƙawarta Zainab. Salim bayan sallar la'asar, bacin ya yi sallah, ya yi wanka, ya huta, ya sako takalminsa, ya saka kayansa masu kyau. Ya taho wajen Salima, ya taho yana tafiya yana ta tunanin menene zai faru. Yana zuwa ya samu wani yaro ya aika shi, ya ce da Allah ke shiga gidan nan ka ce ana sallama da Salimat. Ya ce to, yana shiga ce salamu alaikum, wa ana sallama da Salimat. Zainab ta ce wane ne? Sai Salima ta ce na san shi ne. Sai ki zo ki raka ni mu je wajen sa ko? Suka fito, Salima tana leƙuwa ta ganshi, Zainab ta wuce gaba suna zuwa. Zainab ce ta yi sallama ta ce assalamu alaikum masoya. Ya ce ba dai masoyi ba, na tare da ɗayar masoyiyar kike. Sai ta ce haka ne, amma kuma ai kai da ita tamkar jini ne da hanta. Ya ce ki daina faɗar haka, bacin ta yaudare ni. Salima ta kalle ta ɓatiri ta yi tsaki, ya ce Allah ya baki haƙuri, da wasa nake miki, tsokana ki nake yi. Zainab ta ce wannan ni dai maganar ku ce, babu ruwana a ciki, saboda na ga alamar a gabana ma so kuke ku yi wani abu. Bari in tafi in ba ku waje don ban san me za ku tattauna ba. Ya ce kamar kin sani kwa, ni ma kira na ta ce yanzu nan same ta. Ta fara min bayani amma ban gamsu ba. Kai dai ta gaya maka yadda abin da take ji. Suka koma gefe suka zauna tamkar masoya, duk da cewa masoyan ne, amma kuma a yanzu ba masoya ba ne, saboda ana dab da auren Salimat. Ta kalli Salim ta ce Salim, da za ka gane ni fa ba zan iya rabuwa da kai ba. Kuma wannan auren da aka ce za a yi min ni ba zan yarda da shi ba. Ya juyo da sauri ya kalli fuskarta ya ce shin menene dalilinki na cewa ba za ki amince ba? Bacin kin san alƙalin bakin alƙalim ya riga ya bushe. Auren nan ɗaura shi za a yi. Ni dai a ganina kar ki taso da wata fitina wacce za ta sa iyayenki su ƙara tsanata. Ta ce ba wani magana sana. To Salim, idan na rabu da kai ni kuma ya zan kasance? Kana tunanin zan yi rayuwar farin ciki? Ko kuma zan kasance a cikin farin ciki? Ko kuma kana tunanin zan iya mantawa da kai a cikin zuciyata? Ya ce na sani, wani abin da kike tunani ni ma shi ne yake damuna. Domin na sani kwata-kwata ma ba zan iya cire sanki a raina ba. Har izuwa lokacin da zan yi numfashina na ƙarshe a doron duniya. Ta kalle ta ce to kuma ka san da haka kake cewa ni in haƙura? Ya ce ba wai haka ba ne. Shi iyaye suna sama da komai a rayuwar duniya. Daga Allah sai manzon Allah, sannan kuma Allah sai ya ambaci iyaye. Ya kamata ki bi iyayenki. Ba na son ki samu matsala da iyayenki ta dalilina. Ta ce Salim, ba ta dalilin ka ba ne, ta dalilin soyayya da ta shaku a cikin zuciyata tun ina ƴar ƙaramar yarinya. Kar ka manta da cewa tun ina mitsitsiyar yarinya nake jin son ka, kuma kai ma kake so na. Amma na kasa bayyana maka saboda ƙuruciya. A yanzu ya kai lokacin da na iya furtawa na ce ina son ka, kuma kai ma ka furta ka ce kana so na. Bacin tun muna yaranta ka san da cewa soyayya nan tana ta yawo a cikin jinin jikinmu. Shin ta ya zan iya rabuwa da kai? Dan Allah ya kake so ne? Na yanke shawarar zan gudu. Ya juyo da sauri ya ce kar ki kuskura ki wannan kuskuren, saboda wannan shine zai sa Allah ya fushi da ke, annabin Allah ya fushi da ke, sannan musulunci ya rinka rawa a cikin zuciyarki. Ta ce to me ya kamata in yi? Ya ce haƙuri. Ta ce Salim, kullum kana ce min haƙuri. Shin wani irin haƙuri kake so in yi? Bacin ka san ina matuƙar son ka a cikin raina. Ba zan iya haƙuri ba. Nayi na yi in haƙura na kasa. Nayi na yi in jure na kasa. Nayi na yi in manta da kai kuma na kasa. Ba zan iya manta da kai a cikin raina ba. Ya ce na sani, ni ma ba zan iya manta da ke ba. Ta juyo da sauri ta kalle shi ta ce to menene mafita? Mafita shine ki yi haƙuri. Ta ce kar ka ƙara min batun haƙuri, ni dai ba zan iya haƙura ba. Kawai na yanke wata shawara, zan yi wani abu. Ba zan gudu ba kuma ba zan sauka daga kan umarnin iyayena ba, amma zan yi wani abu wanda zai taimaka min insha Allah. Ya ce menene? Yayyayi ta gaya masa, ta ƙi ta gaya masa wannan abu. Yana kiranta ta tashi ta yi tsaki ta wuce. Yadda ta ji za ta shiga cikin gidan ya ta juyo ta ce amma ka tuna da cewa in na mutu kai ne sila, kuma ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kuma ba zan yarda in yi auren nan saboda kai ba, saboda ina ƙaunar ka kuma ni kai nake so, kai zan aura. Ta shige gida ta jawo ƙofa ta rufe, duk da ba gidansu ba ne. Ya tsaya ya yi jim, ya yi shiru, bai san sanda ƙwalla ta zararo masa idanuwansa ba.
Ya sa hannu ya share, ya tashi yana tafiya tamkar ɗan shaye-shaye, yana tangari har izuwa lokacin da ya koma gida. Ya koma dab da mangarba, mangarba ta doso, ana kiran sallah ya yi alwala ya sallah, bacin ya sallah ya dawo ƙofar gida akan dakalin ƙofar gidansu, ya zauna ya shiru tamkar wanda aka yi masa rasuwa, tamkar wanda ya rasa wani muhimmin abu a cikin rayuwarsa, tamkar wanda ya mutu ana masa alkawari da wani abu wanda ya zamto illa a gare shi. Abin yana ɗugunzuma shi, ya taɓa rayuwarsa sannan ya taɓa zuciyarsa. Yana ta tunanin ta za ta bullo. To shin kuma Salimar me take shirin aikatawa? In ta aikata wani abu na ba daidai ba, shi ma yana da haƙƙi fa a ciki. Ya za a iya hana ta aikata wani abu? Kuma ba za ta hannu ba, saboda sanda yake mata shi ma ya wuce tunani, kuma ba zai iya dakatar da ita ba. Ta yaya? Shin me ya kamata ya yi? Ya je gidansa ne ko yaya? Bayan isha'i ya taho hanya ya taho gidan Salimat domin ya ƙara rarrashinta. Ya shawo kwana kenan sai ya ga mahaifinta a ƙofar gida, sai ya juya ya koma domin gargaɗin da mahaifinta ya masa ya ɗugunzuma shi sosai. Baya tunanin zai iya ƙara haɗuwa da Salimat, saboda an razana shi na cewa za a yi masa mummunan hukunci idan har ya ƙara zuwa gidan, kuma kar ya ƙara shiga sha'anin Salimat da zuciyarta. To, Salim ya shiga damuwa shi ma sosai, ya shiga matuƙar damuwa. Bayan isha Salim ya juya kenan, sai ga zuwan wannan wanda zai auri Salimat ya ƙaraso. Yana zuwa mahaifinta ya tsuguna ya gaida mahaifin Salimat a ƙofar gida. Ya ce, "Ok, ka zo ne, dama ina shirin shiga gida ne, bari in je in turo muka ita." Yana shiga gida ya ce, "Ina Salimat?" Ta ce, "Gani, zo nan." Tana zuwa ta durkusa a gabansa kanta a ƙasa. Ba kasa ɗagowa ta kalle shi. Ya ce, "Ga wannan wanda zai aure ki nan ya zo. Saura kuma in ji kin yi masa wani abu. Ki je ki rarrashe shi, sannan kuma ki tareraye shi. Ki nuna masa soyayya ta gaskiya saboda ɗan uwanki ne, kuma mutum ne mai hankali, mai nutsuwa saboda ya san me yake yi." Ta ce, "To abba, insha Allahu." Tana zuwa ta ɗauki ruwa a kofi ta fita waje. Ta zo za ta fita ya kalle ta daga daga ya ce, "Ke zo nan, shin a haka zaki je gabansa? Daga daga da ke kalli hijabin ki ma yayi datti. Ki koma ki sanka kaya." Ta koma ta shiryo, ta ƙara ɗauko ruwan nan ta fito da sallaya. Da ta shimfiɗa mata sallaya shi ta kuma ta koma gefe. Bacin ta sa sallaya a yanda za ta zauna, shi ma zai zauna. Ya ce, "To ki matso ki zauna mana." Ta ce, "Ba a matsala, nan ma ya ishe ni." Ta zauna a can gefe, yana ta magana ba ta san ma me yake faɗa ba. Yana ta magana bai ta san ma me yake faɗa ba. Ta kalle shi, ta juya idanuwansa, ta ƙara juya idanuwanta, ta yi kamar za ta shaƙe mawuya, ta daki ƙasa ta koma ta zauna. Ya ce, "Shin lafiyarki?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ka ga wani sauyi ne?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To shikenan, ba matsala. To ni zan tafi." Ta ce, "To da ni na zaunar da kai?" He ta ƙara canza fuska ta kalle ta ce, "To sai Allah ya kai mu kenan," tana murmushi. A'a, sai shi wannan bawan Allah yake ta tunanin shi Salimar lafiyarta ya ga tana canzawa kuma ta dawo normal. Shin me yake faruwa? Allah sa dai ba wata matsalar bace ko kuma ba wannan aljanun zina suka bi ta ba. Yana ta dai ɗaya wani abu a cikin zuciyarsa wanda ya kasa tunanin cewa shin Salimar lafiya take ko wani abu ya shafe ta. Amma shi dai ya tabbata a da Salimar normal take zuwa masa idan ya zo gidan. To, Salimar bacin ya tafi ita kanta ta san ta razana shi, yana tafiya ta fara murmushi, ta ɗauki sallaya da wannan kofin ruwan ta koma gida. Mahaifinta ya fito ya ce, "A har ya tafi ne?" Ta ce, "I baba, ya tafi." Ya ce, "Ok, da fatan dai baki bata masa rai ba." Ta ce, "Wallahi ba abin da na masa." Ya ce, "To shikenan, kin ga ko kefa yanzu ba gashi nan ba har kun saba da juna. Daman ni na fi son haɗa ku ne saboda tarbiyarsa da nutsuwarsa kuma da hankalinsa." Shi mahaifinta bai san irin abin da take ji a zuciyarta na raɗaɗi na ciwo ba, saboda ita ba shi take ƙauna ba, wanda take ƙauna daban, wanda take so daban, wanda zuciyarsa take wajenta daban, wanda kuma zuciyarta take wajensa daban. Ya ce, "To shikenan, sai ki shiga gida. Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin." Ta tashi ta shiga. Tana zuwa ta shiga ta ce da fatan dai mahaifiyarta ta ce da fatan dai baki masa wani abu. Ta ce, "Ba abin da na masa mama. Ya zo ma mun gaisa har ya tafi." Ta ga ma Salima ta canza lokaci ɗaya kuma ba ta wannan damuwar da take yi. He take tunanin ko ta yarda da abin ne? He dai ta bar abin da ya aranta ba ta ce Salimat komai ba. Ita ma mahaifiyarta ba ta so saboda ba ta son abin da Salimat ba ta so. Amma in dai tana ƙaunarsa, ita ma mahaifiyarta za ta so ta saboda uwa majibintin 'ya'yanta ne.
Saboda tana matuƙar ƙaunar farin cikin ‘'yarta domin biyayyar da ita take masa. To, laifin daɗi ƙarewa jama'a. Sunana Lawi Muhammad Umar. A nan za mu dakata sai sati na gaba idan Allah ya kai mu, yadda za mu ɗora kujiyar da aka kaya tsakanin Salimat da wanda zai auri Salimat, sannan kuma da Salim. Ya aka ƙare sai sati mai zuwa. Ku kasance a farin ciki shine fatana. Ni ne El Mahmud naku na kowa banda munafiki da baraho.